أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 14 ga watan 11 watan Zulqa'ida, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 2 ga watan 5 miladiya ta hau Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. A ci gaban karatun wannan littafin namu na Matnul Akhdari, wanda yake gudana a dukkanin ranar Asabar a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke wannan shiya ta Kanikawa a wannan garin namu na Illela, wanda mun yi mun kwan a darasi na 30, yau za mu tashi darasi na 31 a cikin wannan littafin na Matnul Akhdari. Har yanzu dai muna cikin bayani na babin da ke mana bayani game da abin da ya shahi as-sahwu, raba kanuwa a cikin sallah, cewa idan wata mas'ala ta faru a cikin sallah, yaya mutum zai yi don ya gyara wannan mas'ala din. Inda mun kwan, inda malla yake mana bayani wanda ya dolge a cikin karatun Alƙur'ani lokacin da ya zo wajen sallah sai ya shigar da wata kalima wadda wannan kalma ɗin ba ta Alƙur'ani ba ce, cewa nan zai yi sujuda bayan ya sallame. In kuma wannan kalmar da ya shigo da ta Alƙur'ani ce, babu sujuda a kan shi sai in ya canza lafazi ko ya canza ma'ana, a nan kan zai yi sujuda bayan ya sallame. Haka malla ya mana bayani wanda ya yi angaje a cikin sallah, cewa babu sujuda a kan shi, amma idan kwanan shi ya yi nauyi, yanzu sai ya sake arwalla, sai ya sake sallah. Sai cewa wanda yake mara shi lahiya, nishin da yake yi a cikin wannan rashin lahiyar ya zo wajen sallah yana wannan nishin, an yahe mishi. Haka ma gyaran murya dan lalura an yahe ma mutum. Wanda nan muhakon inda yau za mu tashi inda malla yake cewa: faman nadahu ahadun faqala lahu subhanallah kuriha wa sahhat salatuhu, wa man waqafa fil qira'a wa lam yaftah alayhi ahadun taraka tilka al-aya wa qara'a ma ba'daha, fa in ta'adharat alayhi ركع ولا ينظر مصحفا بين يديه إلا أن يكون في الفاتحة، فلا بد من كمالها بمصحف أو بغيره، فإن ترك منها آية سجد قبل السلام، وإن كان أكثر بطلت صلاته. ومن فتح على غير إمامه بطلت صلاته، ولا يفتح على إمامه إلا أن ينتظر الفتح أو يفسد المعنى. Malla yake cewa faman nadahu ahadun, duk wanda wani mutum ya kiraye shi yana cikin sallah, kana cikin sallah sai wani ya kira ka, faƙala lahu, sai ya ce mishi subhanallah, kuriha, to yayi abin da ba a so. Wa sahhat salatuhu, amma sallar shi lahiya lau take, ba ta da matsala. Wa man waqafa fil qira'a, wanda ya tsaya a cikin karatu, yana cikin karatu a wajen sallah sai ya ɗahi, walam yaftah alaihi ahadun, kuma ba a samu wani mutum ɗai ba da ya buɗa mishi.
Ma'ana ba a samu wani mutum ɗaya ba da ya tuna mai inda ya manta. To taraka tilka aya, wannan ayar da ya tsaya a kanta wadda ta buwaye shi ya batta. Wa qara'a ma ba'daha, sai ya karanta ayar da a bayan wannan ayar da ta buwaye shi. Fa in ta'azzarat alaihi, in kuma ta yi wahala a kai ne, ita ɗin ta buwaya, ya kasa hararo wadda a ƙasa gare ta, sannan babu wanda ya buɗa mishi, to daidai wannan halin raka'a, ya yi rukuyin shi. Wala yanzuru mushafan bayna yadayhi, kada ya dibi alƙur'anin da aka gaba gare. Bai cewa tun da ya ɗahi babu wani wanda ya tayar da shi, bari ai ga ƙur'ani nan, bari in ƙara ba gaba sai in ɗauka ƙur'anin nan in duba, ba zai yi wannan ba. Illa an yakuna fil Fatiha, sai in ya kasance wannan ayar a cikin Fatiha ce. Yana karatun Fatiha, Fatiha ta ɗahi, sannan waɗanda duk an tare da shi, shi ma yana makancewa sun yi mi, sun makance, su ba su iya Fatihar ba, balle su yi mi, balle su tura shi. To yankan Fatiha ce, fala budda, ba makawa, min kamaliha, sai ya cika Fatiha, bi mushafin, da alƙur'ani ne, aw bi ghairihi, ko da wani alƙur'ani. Ya taho ya ɗahi, Fatiha ta buwaya, bai samu waɗanda suka tura shi ba, to yanzu wajibi ne in akwai alƙur'ani a nan ya taya mi, ya ɗauko alƙur'anin nan ya buɗe Fatihan nan ya isar da ita. Babu alƙur'ani amma akwai waya mai alƙur'ani, to yanzu wajibin shi ne ya kamo wannan alƙur'anin don ya cika ita wannan Fatiha din. Domin fa'in taraka minha ayatan, idan ya bar aya ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha, sajada qabla salam, sai ya yi sujuda gabanin ya sallami. Yanzu ya rage kenan ami a cikin sallah. Wa in kana akthar, in kuma abin da ya bari a Fatiha ya yi aya guda, batalat salatuhu, sallah ta lalace. Saboda mi? Fatiha rukuni ce daga cikin mi, rukunin sallah. Wa man fataha ala ghairi imamihi, wanda ya buɗa ma wani limami ne, ai an ce idan limamin ka ya ɗahi, kai mi, ka tura shi, ka buɗa mishi. To kai kana sallah, shi ma wancan yana mi, yana sallah, sai ka ji ya ɗahi, kana cikin sallah sai ka tayar da shi. To wanda ya wannan shine wa man fataha ala ghairi imamihi, wanda ya buɗe akan wani limamin shi, batalat salatuhu, sallar da ta yi ta lalace. Yanzu ya zo bai ɗaƙi ba, ya tuno mi, rama, ya gyara ma wancan tashi dan ya tasai, shi kuma tashi ta yi ta lalace. Wala yaftahu ala imamihi, kada ya buɗe akan limami ne, illa an yantazira al-fatha, sai in liman ya jira a buɗa mishi. An gane ma'anar? In limamin ka ya ɗahi, to ba da ɗahewa zamin aimi ba kowa shi ɗoka a tasamai, a'a. Illa an yantazira al-fatha, sai in ya nemi a buɗa mishi. Ƙila ya karanta ɗaya, ya karanta biyu, ya karanta uku, abin ya ƙi mi, ya ƙi hitowa, to sai ku tura shi. Ko kuma a ya karanta yanzu ya yi mi, ya yi shiru, ya tsaya. Kenan yanzu ya gaza tahiya, yana buƙatar a yi mi, a ingiza shi, to sannan sai ka buɗa mishi. Aw yafsud al ma'ana, ko liman ya ɓata ma'ana. Kina in liman ya ɓata ma'ana, shi kan ba a jira. Yana ɓata ma'ana, to abin da ake so a gyara mai, saboda kada a ce haka nan sallar ta samu mi, ta samu illa. Abin da malla yake nuhi a nan, cewa duk wanda wani mutum ɗai ya kira shi yana sallah, sai ya ce mai subhanallah, Qasidan, a manuwar shi abin da yasa ya ce subhanallah dan ya faɗakar da wanda ke kira na yi cewa yana cikin mi, yana cikin sallah. Kaga wannan tasbihin ya yi shi ba wurin da ake mi ba, tasbihi ba. Da haka tun da ya tasbihin ba inda ake yin tasbihi ba, ya yi makaruhi. Amma sallar shi lahiya lau take, ba ta da matsala. Waƙila, wasu malamai suka ce bal tabtulu salatuhu, sallah ce ta yi ta lalace. Me dalili na ta lalace? Suka ce li'anna dhalika fi ma'ana al-muhadathati wal kalam fi salah. Wannan yana iya ɗaukar ma'anar kamar kana hira ne, kana magana a cikin mi, a cikin sallah. Suka ce domin a cikin hira akwai ishara, akwai abin da za ka iya cikin hira mutum ya gane ga abin da haka nuhi. To shi wannan ya tasbihin don a gane yana cikin mi, yana cikin sallah. Suka ce da haka tunda tasbihin ya zo ba wurin shi ba, sallah dai ta yi mi, ta lalace, a ƙauli na wasu malamai. Amma a nan malla ya ta kan cewa sallah ta yi lahiya lau take, kuma haka yake, sallar shi lahiya lau take. Wa amma idza kana al'amru, amma in al'amarin ya kasance wani abu ne ya maye mai a cikin sallah, kamar yanzu limami ne ya yi mi rabkanuwa a cikin sallah. To limami ne na ya rabkanuwa a cikin sallah, sai ya ce maliman subhanallah, fa zalika mashru'un. Shi wannan an shar'anta shi, ba makaruhi ba ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Annabi yana cewa idan wani al'amari ya faru gare ku a cikin sallah, sai Annabi ya ce fattasbihu lirrijal wattasfiqu linnisa, muttafaqun alaihi. Annabi ya ce tasbihi ya tabbata ga maza, tabi ya tabbata ga mata. Da haka in ka ce subhanallah ka yi daidai in liman ya yi rabkanuwa a cikin mi, a cikin sallah. Haka wani ya kiraye ka a cikin sallah, sai ka ce mi subhanallah, dan ka matakar da shi, ka sanar da shi cewa kana sallah, to nan malla ce kaya makaruhi, amma kuma babu komi a kanka. Wa anna man waqafa fil qira'ati, shi kuma wanda ya tsaye cak a wajen karatun Alqur'ani, to abin da ake so ya karanta ayar da ke bi mu wannan ayar. In kuma ya kasa ayar da ke bi mata, to yayi ruku'i qabla tamami sura, gabanin wannan sura ta yami ta cika, domin duk abin da an haƙara akan Fatiha sunna ce. Wannan sunna kuma tana tabbatuwa da aya ɗaya. In cewa kai wala dallin, qul huwallahu ahad, sai ka ce Allahu akbar. Ta yi aya guda in ka yi, ka tabbatar da mi wannan sunnar ta karanta sura bayan mi, bayan Fatiha. Wa ghayatul amri, yadda lamari yake cewa sai ka ƙara sura, fadila, wannan mustahabbi ne. La yahtaju ila nadhr mushafin, shi ko mustahabbi ba da buƙatar sai ka dibi mi Alqur'ani. Da haka yan a sura ne abin ya yi mace ka gaza karanta, wato ya rukuyinka. Dan ka karanta surar daga farkonta zuwa ƙarshenta mustahabbi ne, bai buƙata sai an dibi Alqur'ani. Wala yutala bi sujudin fi tarkiha, kuma da za ka bar surar ba ka kare ta ba, ai ba a cewa sai ka yi sujuda. Sabanin mi Fatiha, ita Fatiha hiya rukunun, rukuni ce da ka ba makawa sai ka kammala ta da Alƙur'ani ko da wani Alƙur'ani. In ka bar aya ɗaya za ka yi ƙabliya. In ka bar sama ga aya ɗaya a Fatiha yanzu ba mi, babu sallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake cewa la salata Liman lam yaqra bi fatihatil kitab aw bi ummil qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah ga duk wanda bai karanta uwa alqur'ani ba, ita ce mi? Fatiha. Duk wanda bai karanta ta, annabi ya ce baya da mi? Baya da sallah. Inda wani Fatiha rukuni ne da yake zamantowa wajibi a zo da shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu. Amma abin da kawai Annabi yake cewa, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Falidha, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah yake cewa Annabi fi kulli salatin, Annabi yana karatu a kowace sallah. Ya ce duk abin da mun ka jiyo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ji yadda kushi. Duk abin da ya ɓoye a kanmu wanda ba mu san shi ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za mu haɗa muku shi ba. Wa in lam tazid ala ummil qur'an. Abi Hurairah yake cewa da a ce Fatiha ɗaya ka yi ba a ƙara ba, ka ce wala dallin, sai ka ce Allahu akbar, ka yi ruku'inka, ba karanta aya ko guda ba. Abi Hurairah yake cewa ajaza'at, sallar ka ta yi. Aw ko kuma ya ce in zitta alaiha, amma da za ka ƙara saman Fatiha, fa huwa khairul laka, to shi ya himi alkhairi gare ka. Kenan ita Fatiha ita ce mi? Rukuni. Surar da ake karanta bayan Fatiha wannan sunna ce. Da haka in ka rage wani abu a cikin surar, aya ma guda ta buwaye ka, kaye kaye ka karanta ta buwaye ka, to sallama bakan ka emi ruku'inka, kuma sallaka tana nan mi lahiya lau, ba matsala tattare da ita. Malla yake cewa amma al-fathu ala al-imam, amma ka buɗa ma limaminka, limami ya ɗahi, to buɗa mai lokacin da ya kasa, wannan babu liki, Fatiha ce ko sura. Haka lokacin da liman ya ɓata ma'ana, kai tsaye za ka yi mi? Za a gyara mishi. Sannan malla ya bayani akan ana ya halatta ya tasbihi lokacin da mutum ya yi sahau, ya zauna bayan raka'a ta farko, ko kuma ya tashi bayan ya yi raka'a ta nawa? Ta biyu, makin ya yi tahiya, ko ya tashi bayan ya raka'a ta uku ko ta huɗu. To wannan idan liman ya samu ƙari a cikin sallah, to wannan Annabi ya ce ku yi mai tasbihi. Haka hadithin Abdullahi dan Buhaina cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Bayan Annabi ya yi sallah, faqama fi raka'atayn, sai Annabi ya tashi a rak'o'i biyu na farko. Baki Annabi ya zauna ya tahiya, sai Annabi ya manta, sai ya miƙe tsaye. Fasabbahu lahu, sai sahabbai suka yi ma Annabi mi? Tasbih, suka ce mai mi? Subhanallah. Haka ma akwai hadithun Sahal bin Sa'id as-Sa'idi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nabahu shay'un fi salatihi, duk wanda wani abu ya maye mai a cikin sallar shi, falyaqul, to ya ce subhanallah, dan fadakar da liman ko dai ya yi ƙari ko kuma ya yi mi? Ya yi rage. Da an ce maliman subhanallah, to yanzu hankalin shi zai karkatu, wai mina na ya faru, ragi na ne a cikin sallar ko kuma ƙari ne? To wannan idan ka ce maliman wannan babu laifi. Gaba ta gaba, malla yake cewa wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya naqasa thawabuhu wa lam tabtul salatuhu.
ومن دفع الماشي بين يديه أو سجد على شق جبهته أو سجد على طية أو طيتين من عمامته فلا سجود عليه ولا شيء في غلبة القيء والقلس، أي ولا شيء عليه في غلبة القيء والقلس في الصلاة. Mallake cewa man jala fikruhu qalilan, wanda tunani ne ya karkata kaɗan, fi umurid duniya, game da al'amuran duniya, wanda wannan sai wanda Allah ya ba kariya ku, amma da kyar ka fara daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum, wani tunani bai yi ba, bai haɗo ba na duniya. Balla ya ce amma wanda ya yi haka, na ƙasa thawabuhu, lada shi ta samu tawaya, ma'ana ya samu ragin lada. Walam tabtul salatuhu, amma sallar shi bata lalace ba. Sai malla ya ce wa man dafa almashi, wanda ya tunkuɗi wanda yake tahiya baina yadayhi, gaba gare, kana sallah ya to zai gitta ya wuce sai ka tunkuɗe shi. Aw saja ala shiqqi jabhati, ko ya sujuda akan tsagi ko kuma gehen goshin shi. Makin ya aza goshin shi tsakiya, sai yanzu azami nan gehen goshin shi yayi sujuda. Aw sajada ala tayyatin, ko ya sujuda akan naɗi ɗaya, aw tayyataini, ko naɗi biyu, min imamatihi, na rawani ne. Yanzu ya sanya rawani, sai zamanto rawanin naɗi ɗaya ko naɗi biyu sun sanya shamaki tsakanin goshin shi da ƙasa, sai ya sujuda akan wannan naɗin na rawanin shi, fala shay'a alaihi, babu komi akan shi. Wala shay'a, haka babu komi akan shi, fi ghalabatil qai'i, idan amai ya rinjaye shi, wal qalas, da gajiya, fi salati, yana cikin sallah. Da abin da malla yake nuhi cewa duk wanda tunanin shi ya kaɗan game da al'amuran duniya, ya samu tawaya ta lada, amma sallar shi lahiya lau take, domin wannan tunanin yana nisantar da mutum daga khushu'i ya kai shi zuwa gami al-ghafla, zuwa gami rabkana, har ya zamantowa mutum ya kama tunanin shin wai raka'a ma nawa ne yi. Wannan harka ce ta mi ta shedan, zai zo bai son ka samu ladar ta sallah 100%. Da haka duk hanyoyin da zai bi don ya saka tunani da lisahi, to zai saka. Wanda a halin da muke yanzu ba dukkanin ɗan Najeriya bai tunani ba a cikin sallah, yana da waya gane ko a ce hashi sallah shi ƙare ta babu wani abu da ya yi ya ɗaya tunanin al'amarin duniya. To wannan shi ɗan sai ya yi wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithi yake cewa wa innar rajula, za a ga mutum ala salati da'imun, gashi nan koyaushe yana sallah, amma wala yuktabu lahu ushruha, akwai wanda ko 1 bisa 10 na ladar sallah shi bai samu. Yaya sallar kan gata nan ya ƙare, amma da za a kasa ladar da za a ba mai sallah kaso 10, to shi ko guda bai samu. Idza kana qalbuhu sahiyan lahiyan, in zuciya ta ta rabkana, zuciyar shi ba ta nan tana wasa, yana tunanin duniya, to sai zamanto yayi sallar ya kare ba a bashi 1 bisa 10 ba laladar wannan sallar tashi. Daga sai mu yi ƙoƙari da kiyayewa dangane da lamarin tunani na duniya a cikin sallar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa duk wanda ya salla raka'a biyu bai ba rayuwar shi labari da komi ba na duniya, har yayi sallan nan ya kare ta raka'a biyu bai yi tunanin duniya ba, Annabi ya ce ga garabasa, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta mai abin da ya gabatar na mi na zunuban shi. Ka shedan bai zai yadda ba, ba zai bari ba, sai dai wanda Allah ya ba mi ya ba kariya. Sai ga mutum ana sallah amma yana tunani. An ce akwai wanda ya ikama an ka sallame ya taha ciko, shi ya ikama kuma yanzu shi ya dora ma ba ya sallar da shi ba, an tsere mai da sallah. Ga da ko me ka wannan duniya ce haka take, rikita rikita ta yi mi ta yi yawa. Wani yake ce ma wani malami ya turbuɗa kuɗi ne daji amma ya rasa inda suke. Yake ce mai ce ka yi sallah raka'a biyu, kada ka yadda ka yi tunanin komi, kana sallame sallan nan za a gano inda kuɗinka suke. Ya yi raka'a guda lahiya lau, ya taso ta biyu shi ɗaya ce to zai ci riba biyu. Na farko dai a gafarta mai mi zurabbai ne, na biyu kuma ya gano kuɗi ne, kenan ya ci riba biyu. Ya tashi raka'a ta biyu yana cikin yi, shedan na ta ɗan son ya shigo yana kora ta yi. Ƙarshe shi sa ɗaya ce mai ai ga inda ka turbuɗe kuɗinka. Sai da sauri ya isa raka'an nan ta biyu, yadda ya tuna ke kuɗi ne. Yanzu ya ga kuɗin amma ya hana mai gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ya baka duniyar, ya hana ma a karkare ma zunubanka. Da haka sai an yi ta kokowa da shedan kuma bai bari. Ana cewa la ilaha illallah, ana gama iqama zai duro. Sai ya ce malima ido wa kabbara. An gane ko e kabbarar da ka kowa ya kabbara zai ce maliman. An gane ko dan ya gama mi ya gama dawa liman, sai ya dawo mamu, sai ya kammasa su mi lisa hisu ba ba gobe Lahadi ba, ko ba haka ba ne? To zai fara ya mali sahi gobe in ka heta, in ka sai abu kaza, ka sai kaza, kake ga masallar isha din da za mu yi yanzu, haka ne sauri ba 100,000. Gane ko sai talaka shi ya yi kowa lisahi. An gane ko yan na samu 100,000 yau, gobe na samu 100,000, kaga nawa kenan? 200,000. Alisa ya 200 bai da ko naira 200 cikin aljihu. Wannan sai talaka. To haka shedan yake. Da haka Allah ya ƙara kare mu daga shedan. Gaba ta biyu sai mallan ya ce wanda ya tunkuɗe wanda ke tahiya gaba gare shi, babu komi a kan shi. Hadisi ya tabbata, Abi Sa'id al-Khudri yake cewa annabi ya ce idan ɗayan ku yana sallah zuwa ga na wani abu da ya sanya sitira ga mutane, fa arada ahadun, sai wani mutum yayi niyyar an ya jitaza bayna da ya gitta gaba gare, falyadfa'hu, annabi ya ce tunkuɗe shi. Fa in aba, in ya kiya, falyuqatilhu, ya yi hada da shi, ay falyadfa'hu daf'an shadidan, ya tunkuɗe shi tunkuɗewa mai tsanani. Fa inna ma huwa shaytanun, domin shi shaidan ne, ma'ana tare da shi akwai shaidan. Ba ƙaramin zunubi akwai ba ka gitta gaban mi mai sallah. Annabi yake cewa law ya'lamul maru bayna yaday musalli, inda mai bi gaban mai sallah ya san abin da akan shi na zunubi, sai annabi ya ce lakana an yaqifa 40, ya tsaya kwana 40 ko shekara 40 ko wata 40, har mai sallan nan ya gama sallah sannan ya wuce, to ya yi mai alkhairi da ce ya gitta gaban mai sallah. Amma za a ga wani ma kana tunkuɗe, kana yi mai ishara da hannu, yana mi yana bankakka, faɗa ma zai neman ya yi mi ya yi da kai, saboda jahilin addini ne. To kai kuma kakka ce a tun da jahilin addini na bari in ƙyale shi ya wuce, a nuna mai ba mi ba wucewa. Annabi in dabba za ta bi gaba gare, ƙara yi gaba ya kai don ya hana mami wucewa gaba ne, sai dai ta bi mi bayan shi ta wuce. Da haka kenan in za ka sallah ka sanya sitira, in wani ya so ya gitta tsakaninka da sitira, hana mai ya huce.
In kai mai ishara ya ƙiya, kai ta ishara ya ƙiya, ture shi. Baka da laihi a mi a shari'a. Kama la shay alaihi, kamar yadda babu komi a kan shi. Dan in yayi sujuda akan tsagin goshin shi ko naɗi ɗaya ko naɗi biyu na mi na rawanin shi. Faqad allaqa al-Bukhari an al-Hasan: kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam yasjuduna wa aydihim fi thiyabihim wa yasjudu ar-rajulu minhum ala imamatihi. Wannan akwai ruwaya da Bukhari ya yi mataliki cewa daga Hassan cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance zaga mutum daga cikin su yayi sujuda ala imamatihi, akan rawanin shi. Malla yake cewa hadha asahhu ma fi sujudi, wannan shine abin da yake mafi inganci. Idan mutum yayi sujuda akan rawanin shi, wannan babu ne. Yace mawqufan an sahaba, wannan athar mawqufi ne daga mi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka idan amayyar rinjaye mutum ko gyatsiya yana cikin sallah, yanzu fala shay'a alaihi, babu komi akan shi. Kana cikin sallah kawai sai ga amai ko ga mi kaya gyaciya, to sallah ka bata lalace ba. Amma yaya za ka yi? Wannan karatu namu ne. A za ka yi in kana cikin sallah sai amai ya taho ma, tun da ya riga ya hito, kawai ci gaba za ka yi da sallah ɗinka, ko kuma a'a akwai abin da ya kamata ka yi, ko kuma za ka dakatar da sallar kanan ka sa ma birki, in ka gyara sannan sai ka tuwa kullayen da ka tsaya. A za a yi. Na'am. Ya za mu yi in ka yi amai kana cikin sallah?
Kamar yadda shari'a ta ce ko kuma kamar yadda ya kamata ka yi?
A yanga ce yadda ya kamata ka yi kenan, yadda a daidai ga shari'a.
Lokacin da ya tuwon mallam yana tuwa a jihun ka na gaba. Wato za ka iya amfani da shi wajen
Yawa, ina jin aman tahi sai in buɗe aljihuna misali, sai ya shiga ciki, ko in tara rigata misali in ya aman ciki. To yanzu wanda aka baki na.
Za ka ture ciki.
Eh, ai in na zube har yanzu ba wanke bakin ne ba. Eh. Yawa, zan jawo baya ba tare da na ba alƙibla baya ba. In akwai ruwa sai in yi mi, in kurkura baki na, sai in ci gaba da mi da sallata. To yan babu ruwa? Eh, na'am. Eh, kenan yana iya zubewa. Eh. Ok, sai an bar shi cikin baki da. To yaya maganar tasbihi na ruku'i ko sujuda? Eh, ko ana iya yi cikin zuciya? Eh, ko ba ni liman ba, akwai tasbihin ruku'i, akwai na sujuda, ko akwai tahiya, kuma yan karatu ne na asirce, kuma ya zan yi karatu. Eh, na'am. To ga wasa ƙwaƙwalwa ku sai mu ƙara bincikawa. An gane ku, ba komai ake bayani ba. Wa qala rahimahullah, malla ya ci gaba da cewa a gaba ta gaba: wa sahwal ma'mumi yahmiluhu al-imamu illa an yakuna min naqsil farida. Malla ya ce wa sahwal ma'mumi, rabkanuwal mamu, yahmiluhu al-imamu, liman ya doke mai ita, illa an yakuna, sai in ya kasance min naqsil farida, farilla ce ya rage. Amma in ba farilla ce mutum ya rage ba, idan ya yi rabkanuwa a cikin sallah, liman ya yami ya doke mishi. Kamar yanzu misali, liman na cikin ruku'i, sai ka ji kamar ƙila liman ya yami ya taso, Kana tasowa sai ga liman mi bai taso ba, sai hakuma. Yanzu kaya mi, kaya rabkanuwa, amma liman ya yi mi, ya doke ma. Ko kuma an yi kabbara za a yi mi, za a yi tahiya, liman ya ce Allahu akbar, ya taso daga sujuda za a yi zaman tahiya, kawai sai ka miƙe tsaye. Sai da ka miƙe tsaye sai ya ga kowa zaune, sai ka dawo. Yanzu liman ya yi mi, ya doke maka. Shi ne malla yake cewa ita rabkanuwa ta mamu in tana da alaƙa da sunna ko mustahabbi, to liman ya doke mai, babu komi akan mamu min sujudin na sujuda aw itiyanin, ko a ce sai ya zo da wata raka'a canji ga abin da ya bari, ma lam yakun rukunan min arkanis sala, matuƙar dai ba rukuni ba ne daga cikin rukunnan sallah. Malla ya ce ghairal fatihati, banda fatiha. Wa amma hiya, ita fatiha, fa innal imama yahmiluhu anhu, liman ya doke mai ita. Amma ina liman ya doke mamu fatiha? A sallar da ake karatu a bayyane. Malla ce saboda mi? Bal yukrahu lahu qira'atu khalfa al-imam fil jahariyya, ai makaruhi ne ma mutun shi karanta fatiha bayan liman a sallar da ake karatu a mi, a bayyane, makaruhi ne. Illa bi qasdil khuruji min al khilafi, sai dai in mutum ya yi da niyyar ya hita daga mi, daga saɓani. Da akwai malaman da sun taya akan cewa ita fatiha wajibi ne mamu ya karanta ta ko da ko inda liman yake karatu ne a bayyane. To kai wajibi ne sai ya karanta fatiha a mi, a ɓoye. Suka taya kan haka, sun taya kan hadithin Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, akwai tsammanin kuna karatu bayan limamin ku ne. Abi Huraira ya ce eh. Sai annabi ya ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab, kada ku sa karanta komai in ba fatiha ba. To wannan sai suka ce da liman na karatu a bayyane da yana karatu a asirce duk dole na mamu sai ya karanta mi, fatiha. Waɗanda suka te akan cewa liman idan yana karatu a bayyane kai mamu wajibi ne kai shiru, ba za ka karanta komai ba, su adda dalili da ya zo a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce idan ana karanta Alƙur'ani, sai Allah ya ce fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sadda ake karanta Alƙur'ani ku saurara ku yi shiru, Allah ya ce tabbas za ku samu rahama. To tunda Allah ya ce fastami'u lahu wa ansitu, kenan sadda liman yake karatu a bayyane kai za ka yi me? Za ka yi shiru, ba za ka karanta ba. Amma sadda liman yake karatu a asirce wajibi ne ka yi mi? Ka karanta. Dalilin su na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana karatu, aka samu ɗaya daga cikin sahabbai shi ma yana karatu. Bayan an gama sallah annabi ya ce wane ne daga cikin ku yake jayayya da ni? Yana karatu shi ma yana mi? Yana karatu. Annabi ya ce duk lokacin da ana karatu liman yana karatu, to kai karatun liman shi aka karatu haka ne kai mamu. Da haka lokacin da liman yana karatu a bayyane za ka yi shiru. Da haka malla ya ce in dai ka karanta sai za ka karanta fatiha ne da niyyar hita daga mi, daga sabanin da malamai suka yi. Amma abin da ya yi idan liman yana karatu a bayyane kai mi, ka yi shiru. Idan yana karatu a asirce kai mi, kai karatu. Wa amma sahul imam, amma in liman yayi rabkanuwa to ta hau shi, ta hau kowa. Gane ku, ta hau liman, ta hau mi, mamu. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da su, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ala man khalfal imami sahwun, babu rabkanuwa ga wanda abbayan liman. Annabi ya ce fa in sahal Imamu, Amma da liman zai raba kanuwa, fa alaihi, ta haushi, wa ala man khalfahu, haka ma ta hau duk wanda a baya ne. Akwai hadisi Abdullahi bin Buhaina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah azhar. Lokacin da Annabi ya raka'a biyu, bakin Annabi ya zauna ya tahiya, sai Annabi ya yi mi yammanta. Lokacin da Annabi ya cika sallar shi, sai ya yi sujuda sujuda guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. Su ma sahabbai suka yi sujaddun nan guda biyu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan liman ya yi ƙari, ya hau shi, ya hau mamu. In liman ya yi ragi, ya hau shi, ya hau mamu. Amma kai in kai yi ragi a cikin sallah, liman ya yi mi, ya ɗoke maka, matuƙar ba rukuni ba ne. Yanzu an yi ruku'i, kai baka yi mi ba, baka yi ruku'in ba. Ruku'in ya kuɓuce ma tare da mi, tare da liman. To yanzu ba a cewa ai tun da mantawa ka yi baka yi ruku'i ba, ko kuma ka manta baka yi sujuda ba, a ce liman ya yi mi, ya ɗoke ma. Wannan ruku'in ya yi ƙarhin wa? Ya yi ƙarhin liman. Wannan sujuda ta yi mi, ta yi ƙarhin liman, da haka liman ba zai iya ɗoke maka ita ba. Amma in sunna ce ko mustahabbi, to liman ya yi mi, liman ya doke maka. No. Yayi eh. Eh. Eh, to yan ba ya ɗaya zai yi. An gane wa, saboda yanzu ya ƙara mi raka'a guda. Da haka yanzu yana sallamewa sai ya mi, tunda ya tuna. Yanzu sai ya mi, sai ya ba'adiyya. Yanzu ta gyara mishi mi wancan sallar tashi. Na'am, ya gare mu. Minti 5. Yana shi a wurin kwana. Dan gabar wani kardinanin. Eh, shi na ce sai mu tsaya na aiko. Na'am. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.